الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Allah ya ce minha khalaqnakum, ita wannan ƙasa ai daga gare ta ne muka halicce ku, bi khalqi abikum Adam minha, saboda halittar Annabi Adamu babanku da muka yi, da muka halicci Adamu daga ƙasa, to sai zama kamar kuma duka daga ƙasan muka halicce ku. Ubangiji tabaraka ta'ala ya haliccewa ya halicce mu daga ƙasa ne, ta cewa tunda ya halicci babanmu Annabi Adamu daga ƙasan nan kamar yadda ya faɗa. To idan dai har ya kasance Adamu daga ƙasa yake kuma shine asalinmu, to kamar dukkanmu daga ƙasan muke kenan. Shi yasa Allah ya ce min ha khalaqnakum. To wannan ta wannan fuskar kenan. Sannan kuma daga wata fuska kuma abinda Allah tabaraka ta'ala yake nufi cewa mu an halice mu mu 'yan adam daga nutfa ne, nutfa, nutfatan min mani, daga ɗigon mani. To shi kuma ɗigon mani ya samu daga ina? Daga abincin da muke ci. Shi kuma abinci daga ina? Daga ƙwayan abincin. Shi kuma ƙwayan abincin daga ina? Daga ƙwayan hatsin da aka ainihin tsira wanda ya fito daga ƙasa. Daga nan shi kuma ƙwayan hatsin ya fito. To kaga daga ƙasa dai abin da ya fito har ya zo ya zama ƙwaya, ya zo ya zama abinci muka ci, sannan ya zama ɗigon mani aka halicce mu daga ci. To wannan shi ma daga wannan fuskar kenan. Wa kamar yadda kuma ya zo daga wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mala'ikan da aka wakilta a sha'anin mahaifa, a sha'anin ɗaukan ciki, duk lokacin da za a ɗauki ciki aka yi jima'i tsakanin mace da namiji, to idan wannan maniyin da za a halicci mutum zai sauka, kafin ya sauka a cikin wato mahaifar ita macen da za ta ɗau wannan ɗan kenan, zai fara sauka a hannun wannan mala'ika ɗin. Wannan mala'ikan zai ɗauki wannan mani. In ya ɗauke shi, Allah zai shi wannan mala'ikan magana cewa ka yi rubutu akan wannan abin da za a halitta abu guda hudu. Ka rubuta masa abu guda hudu. Na farko, ka rubuta arzikinsa. Na biyu, ka rubuta ajalinsa. Na uku, ka rubuta a huwa shaqiyyun am sa'idun, cewa mai arziki ne ko ku ainihin mutsiyaci ne, ma'ana ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Sannan na hudu, ka rubuta a inda zai mutu, ka rubuta ƙasan da zai mutu a wurin. To shikenan, idan mala'ikan nan ya rubuta wannan abun guda hudu, to sai ya je ya ɗebo ƙasan da mutum zai mutu a gurin, sai ya danko ƙasar gurin, sai ya haɗa da wannan ɗigon mani, sai ya kwaɓa, to sai a halicci jikin mutum da wannan. To shi sa kaga mutum duk inda ƙasarsa take sai ya je wurin zai mutu, saboda dama lokacin da za a kwaɓa halittarsa an ɗebo ƙasar wannan gurin an danko ta ko aina take a faɗin duniya, sannan mala'ika ya kwaɓa, sannan aka halicci mutum da ita. To wannan abin shine abin da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa ta fusaku guda hudu, cewa daga ƙasa aka halicce mu. Ko dai an halicce mu daga tsatson Annabi Adamu muna 'ya'yansa, shi ko daga ƙasa aka halicce shi, ko kuma abin da muke ci ɗin nan daga asalin ƙasa yake fitowa har ya zama abinci mu ci, ko kuma a'a, wannan ɗigon da za a ɗiga na mani a halicci mutum an kwaɓa shi da ƙasar da zai mutu a wajen, sannan aka halicci jikinsa da shi. To saboda haka za ka samu dai ta kowace fuska idan aka duba lallai ɗan adam daga ƙasa aka halicce shi. Wa fiha nu'idukum, sannan kuma za mu mai da ku cikin wannan ƙasar. Maqburina ba'da al-maut, za ku zama ababuwan binnewa a cikin ƙasa.
In an mutu dai, ƙasan za a sake komawa a binne mutum. Kazalikal insani ya mutu wal ardu kafatu. Saboda haka mutum zai mutu, sannan ƙasa za ta zama ita ce za ta rufe shi, a nan ne za a masa kabari. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga wannan ƙasan ne kuma za mu sake fitar da ku a wani lokaci mai zuwa. To a nan ne ake yin wani bayani cewa lallai Ubangiji tabaraka ta'ala ya tabbatar cewa ya halicce mu daga ƙasa, za kuma mu koma zuwa cikin ƙasa, za a tashe mu kuma daga ƙasa ne. Wannan babu wani shakka ga dukkanin mutum, kowane ne baya shakka akan cewa zai mutu kuma za a binne shi a cikin ƙasa. Wannan kowa ya tabbatar da wannan. Saboda haka wannan tashin da za a yi, a nan ne aka samu matsala. Amma kowa ya yadda zai mutu, duk kafircin mutum ya yadda zai mutu, ya yadda kuma ƙasa za a zuba shi. Amma a ina muhallin rigimar da wasu su imani ba shine maganan tashi ɗin nan. Wa minha nukhrijukum, cewa za a tashe ku bayan an binne ku. A nan ne aka samu wasu ba su imani ba. Alhamdulillah, masu imani kuma suka yi imani da cewa lallai za a tashe su daga ainihin cikin wannan ƙasa. To wannan shine. To kaga a cikin wannan aya an faɗi fa'idodi na ƙasa da yawa. Wannan dandamalin ƙasar da muke gani tana da fa'ida masu yawa amfani a gare mu. Na farko, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ya shimfiɗa mana mihadan, ai firashan lana, cewa ita wannan ƙasar ta zama shimfiɗa gare mu. An shimfiɗa ta a ƙasa, ga ta nan yadda muke so, ga ta nan muna kanta. Amfaninta na farko kenan. Waje Allah fiha subulan ila maqasidina, sannan aka sa mana hanyoyi akan ƙasar nan, duk inda muke nufi za mu je. Duk inda mutum zai je, hanyar mota ne, hanyar jirgin ƙasa ne, hanya ne na tafiya ƙafa, duka dai akan ƙasa aka yi mana hanyoyin tafiya. Ta hanyar ƙasa, ta kan ƙasa muke samun hanyoyin da za mu tafi mu je inda za mu je a cikin rayuwarmu. Sannan akan wannan ƙasan Allah yake saukar da ruwa. Idan ya saukar da ruwa, sai sauka akan ƙasa. To in ruwa ya sauka akan ƙasa, sai tsirrai sai su yi barbara, shikenan sai a samu fitar tsirrai, sai kuma amfani na abinci kuma sai ya fito, wanda daga wannan abincin kuma muke samun abin da muke ci, muke ciyar da kuma dabbobinmu. Wannan daga cikin amfanin ƙasa ne. Sannan daga wannan ƙasar kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce bayan ya halicce mu, sannan kuma za mu koma zuwa ga cikin wannan ƙasa. In mun koma ciki, sannan kuma daga cikinta ne za a fitar da mu har zuwa alkiyama, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. So da haka wannan duka daga cikin amfanin da Allah tabaraka ta'ala ya saka mana a cikin ƙasa kenan. Ita ƙasa da ake gani, wannan dandamalin ƙasan, ya tana da wasu siffofi manya, wanda saboda kyan siffan ƙasa aka siffanta su ma da wasu siffofi na Ubangiji. Na farko, ita ƙasa ta kasance halimatun sakinatun radiyatun bima jari fawqaha. Ita ƙasar nan mai haƙuri ce. Duk abin da ake didirwa akan ƙasar nan ake, injina ne, motoci ne, ɗan adam ne, dabbobi ne, duwatsu ne, kowanne abu za ka samu akan ƙasa ake yin sa. Kaga ƙasa haƙurinta ne ya kawo ake wannan sakina. Sannan kuma ga ta a nitse, ba ta girgidawa. Shi yasa ga in aka samu inda ta girgida, to tashin hankali ya samu. Ma'ana in aka samu inda ake girgizar ƙasa kenan, duk inda ƙasa ta girgiza to an samu tashin hankali. Za yana daga cikin musibobi da ake jarabar mutane da shi, girgizar ƙasa. Amma za ka ga yana da wahala kai ka tashi a rayuwanka ma ka ga an yi girgizar ƙasan a inda kake, in ba Allah ya kawo tsautsayi ba. Mutum sai ya gama rayuwarsa bai taɓa ganin girgizar ƙasar nan ba, in dai ba kamar yanzu ba a ce an yi ta a wata ƙasa an nuna maka ka gani a cikin wato sha'anin yanar gizo-gizo ko a sha'anin midiya, a nuna maka a ce ga wata ƙasa an samu girgizar ƙasa a wajen. To in ba wannan ba, sai ka gama rayuwarka, iyayenmu da kakanninmu za su ce maka sun gama rayuwarsu ba su taɓa ganin an girgizar ƙasa ba. Kaga ashe wannan girgizar ƙasan yana faruwa ne a lokacin da Allah ya yi nufin wani abu. Amma a ɗabi'ar ƙasa ita wato mai haƙuri ce, sannan kuma wadda take nutsatsiya, sannan radiyatun bima jari fawqaha, sannan kuma ƙasa ta yadda da duk abin da za a yi a kanta, kowanne irin abu, a haƙa ta, a faffasa ta, a yi ramuka, a kakkafa gurare, a kafa injina, a yi tafiya a kanta da ƙarafuna da abubuwan duk da ake akan ƙasar nan ake yi. To kaga wannan siffofi ne Ga ta mai haƙuri, ga ta mai nutsuwa, ga ta mai yarda da abin da aka yi mata. Kaga wannan ɗabi'a ne mai fala al insanu al aqilu an yakhluqa bi akhlaqil ardi haisu annahu minha khuliqa. So da haka ya kamata a ce shi mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'an ƙasa, da ɗabi'an doron ƙasar nan. Saboda me? Saboda gashi dai na farko halayenta masu kyau, sannan kuma gashi an ce ma daga ita aka halicce mu, daga ita aka halicce mu ita wannan ƙasar. Yawa, hiya aslam khuliqa, hiya asluhu, ita ce asalin shi mutum ɗin nan. Ayo ruju ila asali hayyunun, kaga cewa a koma zuwa ga asali, ai wannan haka ake buƙata. Ya abu ne wanda Allah tabaraka ta'ala yake so a koma ga zuwa ga asali. Walaqad arainahu. Na'am, na'am. Allah ya ce walaqad arainahu, lallai haƙiƙa mun nuna masa, ai Fir'auna shine Fir'auna kenan. Absarnahu, mun nuna masa ayatina, ayoyin mu, kullaha, gaba ɗayanta. Ai yani ayatu Musa a tisa, wato yana nufin cewa ayoyin Annabi Musa da aka bashi mu'jizozin nan guda tara duka an nuna Fir'auna ya gansu. Na'am, an nuna masa su ya gansu gaba ɗaya, wannan ayoyi na Annabi Musa guda tara. Ai al'asa wal yad, ai da asa sanda kenan, wal yad da hannu. Ai taqaddama ba'dha fi suratul A'raf, sashin waɗansu wa'annan mu'jizozi na Annabi Musa an yi bayanin su a cikin suratul A'raf. Wahidatun fi suratul Yunus, amma akwai ɗaya a cikin suratul Yunusa wanda ita ma an yi bayaninta. Wasinina wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama wad dams, wa'annan da aka faɗa cewa shekarun fari da ainihin aljarad kwaɗi da qummal da kwarkwata da fadi'a anan, wal jarada fari, wal qummal da kwarkwata, wad dafadi'a da kwaɗi ɗin nan, wad damu da jini, wad dams ɗin nan da shafe wannan da aka yi musu, ai allati ja zikra fi suratu Yunus, wato wannan da bayanin su wato ya zo a cikin suratu Yunus nan, su ne ayoyi guda tara da Allah ya ce walaqad arainahu, lallai mun nuna masa shi Fir'auna ayoyinmu, ai ayatu Musa, waɗannan mu'ujizozi na Annabi Musa guda tara ɗin nan. Fakazzaba, sai shi Fir'auna sai ya ƙaryata biya gaba ɗayanta. Sai Fir'auna duka ya ƙaryata duka. Wa zama anna sihirun, sai ya raya cewa wa'annan abubuwan da aka zo da su wai ba mu'ujizozi ba ne, wai sihiri ne, wai sihiri ne. Shi Fir'auna abin da ya ɗauka kenan. Wa ba Allah ya ce sai kuma ya ki an yakbalaha, cewa ya karɓi wa'annan mu'ujizozin nan da aka nuna masa. To wannan shine ai Ubangiji tabaraka ta'ala ya nuna masa dukkanin ayoyin annabawa a lokacin da Annabi Musa ya zama yana ya gaya masa su gaba ɗaya. Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna ayoyin annabawa gaba ɗaya, annabawan da suka zamanto sun gabaci Annabi Musa, wanda suka zo kafin shi, duka ya musu yawa Fir'auna bayani. Sannan kuma ya masa bayanin mu'jizozin annabawan da za su zo ma a bayansa. Ashe a wannan haɗuwa da aka yi lokacin da shi Fir'auna yake tambayar Annabi Musa, yake so ya kauda hankalinsa, ko yake cewa menene labarin mutanen farko, menene labari ko ƙurunul ula, ko wanda yake ce masa labarin mutanen nan na farko. To shine sai Annabi Musa ya dinga masa bayanin annabawa da suka gabata da mu'jizozinsu, sannan kuma ya gaya masa wanda za su zo a bayansa, sannan kuma ya gaya masa ga kuma nawa da na zo da su ni yanzu. Amma gaba ɗaya shi Fir'auna sai ya zamanto ya ƙaryata, domin shi lokacin da Annabi ya zamanto ya ƙaryata da Annabi Musa da abin da ya zo na daga jikin ayoyin nan, to sai Allah tabaraka ta'ala ya wasafa Fir'auna cewa ya ƙaryata dukkanin ayoyin annabawa. Duk wanda ya ƙaryata annabi guda ɗaya, to kaman ya ƙaryata dukkanin annabawa ne gaba ɗaya. Saboda haka Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa, ya ƙaryata mu'jizozin Annabi Musa. To shine sai Allah yake cewa lallai an nuna masa mu'jizozin annabawa duka ya ƙaryata da su gaba ɗayansu. Wannan ta babin cewa ya ƙaryata wato ayoyin Annabi Musa ne, ya ƙi kuma ya karɓe su. To shikenan, shi Fir'auna an yi saɓani akan sha'aninsa cewa shin Fir'auna ya san da samuwar Allah ko bai sani ba? Da ya ce shi Allah ne, to da gaske shi Fir'auna bai san Allah ba, ko Fir'auna ya san Allah ma ya ƙaryata? To a wannan malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce Fir'auna ya san Allah, akwai dalilai da yawa. Wasu kuma suka ce Fir'auna bai san Allah ba, har shi yasa ma ya ce wa kansa Allah. To amma a nan sai aka ce lallai Fir'auna ya san Allah shine abin da ya fi inganta.
As-sahihu anna fir'auna kana ya'lamu Allah tabaraka wa ta'ala bi dalili. Sai Shehu ya ce abin da yafi inganci, Fir'auna ya san Allah, ba bai san Allah ba ne, amma akwai dalilai da za a faɗa a nan. Dalilin da yasa aka ce Fir'auna ya san Allah shine lokacin da Annabi Musa ya gaya masa, ya ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard. Kai Fir'auna, laqad alimta, lallai ka san, ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard, ba wanda ya saukar da wayannan abubuwan sai ubangijin sammai da ƙasai. Kai Fir'auna ka sani. An gane? To haka Annabi Musa ya gaya masa. To kaga wannan, a wannan ayar Annabi Musa ya nuna cewa Fir'auna ya san Allah. Ai sara Musa bi anna Fir'auna ay ya'lamu khaliqahu, cewa shi Annabi Musa yayi bayani cewa Fir'auna ya san mahaliccinsa. Wa huwa yas'aluhu wa huwa bi su'alihi li Musa. Saboda me? Shi wata tambaya ce ai Fir'aunan yayi Annabi Musa, shi Annabi Musa sai ya bashi amsa ta irin wanda ai ka sani ɗin nan. An gane? Shi Fir'auna cewa Annabi Musa wa ma rabbul alamin, wa ma rabbul alamin. Ya ce Annabi Musa wane ne Ubangiji, ko kuma menene Ubangiji? Kai Musa ka zo min, ni na ce maka ni Allah ne, kai kuma ka ce min wani Allah ya aiko ka. Waye wannan Allah, ko kuma meye wannan Allah naka? Bari ka zo ta tambaya ta wanda ya san wani abu amma zai zo da wata falsafa don ya bugar da sha'anin Annabi Musa. An gane? To wai jabatu Musa lahu nan bi qaulihi. To sai Annabi Musa da ya tashi zai bashi amsa, sai ya ce masa rabbul mashriqi wal maghribi rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Sai bashi wannan amsa, sai ya ce kana neman waye Allah? Ya ce rabbul mashriqi, ubangijin ainihin mahudar rana da mafaɗarta, rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin, Ubangijinku da uban shine ubangijin kuma iyayen nan naku na farko, shine dai Allah nan. An gane? Ramahu bil junun. Da Annabi Musa ya Fir'auna wannan, sai Fir'auna sai ya ce a wannan mahaukaci ne. An gane? Bari ka ji abin da yasa ya ce masa haka. Ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Ko ya ce kai, wannan annabin manzon da aka ce an aiko muku ai ba shi da hankali. Ya na yi mashi tambaya, maimakon ya ban irin amsar tambaya ta kuma sai bani wata amsa da bata dace da tambayar ba. Ka ji Fir'auna malam. Ko bari ka ji a nan abin da ya faɗa ɗin, domin shi da ya ce ai shi Fir'auna da ya tunda ya san Allah, sai yake so Annabi Musa ya yi mishi bayani akan zati, zatin Allah yake tambayarsa. An gane? To amma zatin Allah ai ba zai faɗu ba. Ka gani? Ai yas'alu anil mahiya. Shi Fir'auna ya tambayi abin da ba za a baki baya faɗarsa. Ka gane? Yawwa, bari mu ƙarasa yanzu za ku fahimci abin sosai. Ai huwa sa'ala an zatin Allah tabaraka ta'ala, shi tambaya yake akan zatin Allah. To wa Musa ma ajaba illa bis sifati. Amma da Annabi Musa tashi zai bashi amsa, kawai sai ya bashi amsa da siffofin Allah. Sai Fir'auna ya ce a ya ce ya za a yi ma tambaya ka ba da amsa daidai da tambaya, sai ka ba da amsa da bata dace da tambaya ba? Ni ina tambayar ka zati, kai kuma kana gaya min siffa. To ka ji abin da Fir'auna ya yi a nan. Sai ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Saboda me? Ya ce ka gaya mun waye Ubangiji. Shi Annabi Musa ko sai yake ce masa shine mahaliccin mahudar rana da mafaɗar. A wannan ai siffofinsa kake gaya mun, shi ɗin zaka gaya mun, in ji Fir'auna, gundarinsa nake so ka gaya mu. Da Annabi Musa kuma ya gane kuma shi zatin Allah ai ba zai faɗi ba, sai ya bashi amsa da siffofin Allah. Sai ya ce a wannan ai ba shi da hankali. Ya ce mai hankali in an masa tambaya ya ba da amsa daidai da tambaya, amma an ma tambaya ka tashi ka ba da amsar da ba ta yi muɗabaka da tambayar ba, amsa daban tambaya daban. Saboda haka wannan gaskiya ba mai hankali ba ne, in ji shi Fir'auna. To wannan shine abin da ya faɗa. To saboda haka kaga a nan haza dalilu ala anna Fir'auna kana alamullah. Wannan dalili akan cewa Fir'auna ya san Allah, ya san Allah, walakinahu kafara inadan faqat. Sai dai shi Fir'auna ya kafirce kawai dan tsaurin kai kawai, da girman kai ne kawai, da gangan da gangan malam, amma ya san Allah, ya san Allah. To an rawaito cewa shi lokacin Allah tabaraka ta'ala ya aiko Annabi Musa, sai ya zo zuwa ga Fir'auna.
Fir'auna ya ce masa, Annabi Musa ya ce masa, inni rasulu rabbil alamin, inni rasulu rabbil alamin. Kai Fir'auna, ni ubangijin dukkan manzan dukkan talikai ne, ubangijin talikai gaba ɗaya. Ni manzo ne daga ubangijin dukkan talikai. Kai kuma Fir'auna taliki ne, kana ciki. Saboda haka kaga akwai Allah kenan. Sai Fir'auna sai ya ce, eh, gaskiya wannan magana haka ne. To yanzu kai Musa, bari mu magana da kai. Na yadda zan yi imani. In na yi imani, ga yawun menene ni kuma sakamako na? Na yadda zan yi imani da kai, ga yamun sakamako na. Annabi Musa ce, yawwa Fir'auna, ya ce in kai imani, sakamakonka na farko da zan fara ma tun a nan, zan lamunce maka na roƙi Allah ya zaunar da kai a matsayin saurayi har ka mutu, ba za ka taɓa tsufa ba, ba za ka taɓa tsufa ba. Bushara ta farko kenan da Annabi Musa ya gaya masa. Ya ce bayan nan zan roƙi Allah ya bar maka mulkinka har mutuwarka, ba wanda ya sai cire ka daga mulkinka. Na biyu kenan. Fir'auna ya ce naji. Ya ce na uku, zan roƙi Allah ya bar maka ƙarfinka na ainihin yadda kake a ƙarfinka na fir'aunanka har ka mutu, ba abin da zai sa ka yi rauni, ma'ana ƙarfin mazantakarka kenan, za a bar maka har ka mutu. Fir'auna ya ce na gode, wannan ma ta yi. Ya ce na biyar, na huɗu, zan roƙi Allah kar ya jarrabe ka koda da ciwon kai, ka zama kana da lafiya a rayuwarka. Zan roƙi Allah ya maka wannan. Fir'auna ya ce kai, wannan ma babba ne, wannan ma ai ana so ya Musa. Ya ce na biyar, babban su gaba ɗaya, in ka mutu kuma zan roƙi Allah ya saka aljanna. Fir'auna ya ce kai, a wannan yayi kyau. Sai ce gaskiya Musa, alhamdulillah, in dai za a yi wayannan abubuwa, na karɓi waɗannan duka ainihin busharori, kuma zan yi imani, zan sallama, zan miƙa wa Allah. Sai ce abu ɗaya ne, waziri na baya nan, Hamana, amma zai baya nan, in ya dawo zan shawarce shi. Eh, to inda za yi tsaye kenan. Eh, Hamana baya nan, kuma waziri ne na kusa da ni ƙwarai, ba na yin abubuwa ba tare da na shawarce shi ba. To shikenan, Annabi Musa ya ce to Allah kawo shi. Hamana ya dawo. Hamana ya dawo, Fir'auna ya bashi labari, ya ce ya kai Hamana, ya ce ai kai abin da Musa ɗin nan ya zo mana da shi wani abu ne babba. Ya ce kaji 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 abin da ainihin Musa ya ce zai mana in dai har muka yi imani da abin da ya zo da shi. Sai Fir'auna sai ya ce, sai Hamana sai ya ce ka, sai ce amma kai da na yi zaton mutum ne mai hankali, na yi zato kai mutum ne mai hankali, ai kuntu azunnu annaka rajulun aqilun, anta al'ana ilahun wa rabbun. Yace yanzu fa kai ne Allah fa, kai ne fa ubangiji fa, amma za ka dawo ka zama a ƙarƙashin Musa, ya zamanto wai shi Musa ne wanda zai zamanto kai ne shine a ƙarƙashinsa kake. A kai wannan ina to mini bi Musa wa tasiru marbuban, ka yi imani da Musa ka zama cewa wai Musa shine wanda zai zamanto abin cewa wai za ka zama a ƙarƙashinsa. Ya ce kai wannan bai dace ba. Ya ce wannan gaskiya bai dace ba, wannan bai dace ba. Na'am, afwan, na'am. Ai yayi kansa, yayi kansa, shikenan ko yayi kansa. An gane ko? Yawwa, sai ce wannan gaskiya ai bai dace ba. To shikenan, Fir'auna sai kangare, sai ce ƙwarai Hamana, kaga ku haka zai gaskiya wannan bai kamata ba, wannan bai dace ba gaskiya a ce wai wannan Musa mu koma ƙarƙashin kuma kulawarsa. Ya ce a to kaga wazirinsa ya halakar da shi, wazirinsa ya halakar da shi Hamana. Amma shi da ya yi imani, ya yadda. Ai a kalmar da Hamana ya gaya masa ma, da Fir'auna da rabo da ba zai yarda da shi ba. Cai kuntu azunnu annaka rajulun, ni ina zaton cewa kai wani mutum ne aƙilun mai hankali. To a Fir'auna, Hamana ya ce maka mutum, kuma ya ce maka amma kai ne Allah yanzu. Amma Fir'auna sai hankalin ya ɗauke, sai basira ta shafe, saboda tsabar san sai ya yi wato jabberanci a ban ƙasa. Sai haka da yawa wanda yake so zai jabberanci a ban ƙasa, in ya rasa wanda za su ba shi shawara mutanen kirki, to su za su halakar da shi. Da yawa gashi ai an gaggani ko akwai mutane waɗanda sun zo Za su zama mutanen kirki da abin nan, amma na kusa da su suka dinga halakar da su. Ko in an faɗakar da su za su dawo, amma makusantarsu su je su ƙara dilmiyar da su a cikin bala'i. An gane? Yanzu dai wannan ita kalmar ai ta isa abin magana. Ni ina zaton cewa kai wani mutum ne mai hankali. To ai kaga mutum, kaga a nan ba Allah ba ne. Sai ce amma antal ana ilah, yanzu kai ne Allah wa rabbu. Ai bai kamata ka zama a ƙarƙashin Annabi Musa ba. To shikenan, kaga yayin da wannan ya zamanto ya tafi, ya bayyana, to shi Allah tabaraka ta'ala yake cewa sai shi wato Fir'auna sai ya zamanto ya kangare. Amma da ya kasance haziƙan aqilan, Fir'auna wani irin haziki ne kuma mai hankali ne. Yawwa, to ba za ka taɓa samun wani mutum mai hankali ba wanda yake kokwanton samuwar Allah, in dai mutum yana da hankali. Tun da me a nan aka ce dalili cewa Fir'auna tare da yadda ya kai ɗin nan ya kalli sammai da ƙasai, shi da kansa ya san cewa akwai wanda ya yi su. Ka gani ko? Yara hazil mawjudati wa ya'lamu anna wa ya'lam cewa shi ya sani cewa Allah budda li hazil mawjudati min mawjudi, ba makawa sammai da ƙasai da halittun nan lallai shi Fir'auna ya tabbatar fa ba shi ya yi su ba, ya sani. To tunda ya tabbatar ba shi ya yi su ba, ya san akwai wanda ya yi su kenan. To kaga dalili kenan. Sannan na biyu, Fir'auna mulkinsa gaba ɗaya iya Misira ya tsaya. Misiran nan bata kai ko Sham ba ma, domin lokacin da Annabi Musa ya kashe Kibdi ya gudu, ai da ya zo Madiyana ko me Annabi Shu'aibu ya ce masa? La takhaf najauta min alqawmi zalimin. Karka ji tsoro, kar ka ji tsoro ya kai Musa, ka tsira daga mutane azzalimai. Kenan Madiyana ma bata shiga cikin mulkin Fir'auna ba. Madiyana kuma Siriya ce. To ina Siriya, ina Misra? Kaga kusa da kusa ne, amma dan iya mulkin Fir'auna iya Misra ne kawai. Shi yasa duk jabberancin Fir'auna da muka faɗa baya cikin wanda suka mulki duniya. Ko mun yi bayani a cikin Suratul Kahfi ko waɗanda suka mulki duniya mutum huɗu ne, biyu musulmai, biyu kafirai. Musulmai na biyu Suleimanu da Dawud, kafir Suleimanu, Dawud da Zulqarnain. Kafirai biyu su kuma Buktan Nasar da Namarudu, su ne ainihin suka mulki duniya wa'annan. Amma ko Fir'auna bai mulki duniya gaba ɗaya ba, iya Misira kawai ya mulka. An gane ko? To da Fir'auna ya tabbatar cewa iya wannan ɗan gurin, iya inda yake da mulki a kansa kenan, shi da kansa ya san ai ba iya faɗin duniya kenan ba. To daga nan Fir'auna ya san akwai Allah, ya tabbatar akwai Allah. Saboda haka duk mai hankali ya san akwai Allah. Lallai Fir'auna kana arifan billah, ya kasance masanin Allah ne, walakin kana mutakabbiran jabbaran an dagiyan. Sai dai ya kasance wato jabberi ne shi, mai girman kai ne, wato wanda yake ƙetare iyaka. Saboda haka sai ya ƙetare iyaka da gangan, ya ce shine Allah.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Qala ajitana litukhrijana min ardina, sai ya ce ah, kai Musa dai yanzu ba wani abu ne ya kawo ka ba, lalle ka zo ne don ka fitar da mu daga ainihin ƙasanmu, ai Misra kenan, ai wannan ƙasa ta mu ta Misra. Wai ku laka mulki fiya, dan ya zamanto wai kai ne kuma ka samu mulkar Misran, ka ƙwace mulki daga hannunmu. Bisirika ya Musa, da wannan sihirin da ka zo ya kai Musa. Ai rama Musa, sai ya jefa Annabi Musa kalmar sihiri. Ai ita mahu bi hazi ya tuhuma, sai ya zama ya tuhumi Musa da wannan tuhuma cewa wai shi Musa ai mai sihiri ne. Ai allati aratu abna'i duniya, wannan shine halin yan duniya, ai ma ahlul lahi, tare da ahlul lahi. Kowane lokaci zaka ji yan duniya suna jefa ainihin mutanen Allah kalmomin irin waɗannan na tuhuma. Ya tamuna hum bi hubbir riyasati wa hubbil mulki wa tagallub. Zaka ji suna jefa wa mutanen Allah cewa su sun fi son mulki, sun fi son kaza kaza. Haka dai aka dinga gaya bayan Allah ko su sun fi son mulka, sun fi son kaza, sun fi son girma, sun fi son waye waye waye. Duk yan duniya haka suke gaya wa mutanen Allah cewa suna jefa musu tuhuma cewa wai su ne ainihin suke da son shugabanci. To shine shi Fir'auna sai ya jefa Annabi Musa kalmar nan guda biyu. Na farko, ka zo ka fitar da mu daga garinmu, ka ƙwace mana mulkinmu. Na biyu, ka zo kuma da sihiri. To sai Allah ya ce na'am.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا
Siwa. Falanatiyannaka bi sihirin misli. Sai Fir'auna sai ya ce to tunda haka ne, mu ma za mu zo maka da misalin irin wannan sihirin da ka zo mana da shi. Ayu aridahu, sai ya fito kuma ya wato ya fito na fito kenan, cewa to tunda haka ne sihiri ne, mu ma muna da masu irin wannan sihirin, za mu zo maka da shi. To wannan abin da ya sa shi Fir'auna ya faɗi wannan, ai ne ya guduba qamul qibt, ai yana so ya fusata su ƙibɗawa mutanen Fir'auna. Ka gane? Idan ƙibɗawan nan suna zaune suna jin abin da Annabi Musa ya zo da shi, kuma suna ganin wannan aya, to akwai matsala, za su nemi su imani. To sai Fir'auna yake so me zai jeho wata kalma wadda zai fusata mutanensa. Sai ya ce a na farko sai ya kawo kalmar kwatan mulki. Me yasa ya kawo wannan? Dan su ƙibɗawa si wato bijirewa Annabi Musa, si ta'assubanci cewa a ƙwarai lalle wannan zuwa ya ƙwace mulkin sarkinmu. An gane ko? Shi yasa ya ce masa ka zo ne dan ka ƙwace mana ainihin da ta kurjana min ardina, ka zo ka ƙwace mana mulkinmu. Ka gane? Na biyu, cewa kalmar sihiri da ya jefa wa Annabi Musa, idan Fir'auna bai maza maza ya ce wannan abin da Musa zo sihiri ba ne, to su waɗannan mutanen na Fir'auna fa za su yi imani, dan sun ga mu'jizozi ne a gaban su ko? Amma sai maza sai ya bugar da tunaninsu cewa ai wannan sihiri ne, to tun da sihiri ne mu ma za mu zo da wannan sihirin irin nakan da ka zo da shi. Ba ka jefa sanda ta zama macijiya ba, mu ma za mu zo da waɗanda za su jefa sandunan su ma su zama macizai, tun da haka ne. Ka gane? To falanati yannaka bi sihirin misli kenan. To shine abin da ya zama ya faɗa, domin idan har bai yi wa'annan abubuwan ba fa, to su wa'annan mutane na Fir'auna lallai za su nemi su imani. To sai ya kawo kalmar kwatan mulki da kalmar sihiri domin ya zama mutanen Fir'auna sun yi jara'a ga Annabi Musa, sun yi fito na fito da shi. To shine sai ya ce faj'al bainana wa bainaka maw'idan, ka sanya mana mu da kai mana wani lokaci na alƙawari na la nukhlifuhu nahnu wala anta, yadda da mu da kai ba wanda zai saba wannan alƙawari, in ji Fir'auna. Kai Musa, to yanzu tsayen mana da rana, sa mana wata rana wadda za mu zo a gwada wannan sihirin, kai ka zo da naka sihirin, mu ma mu zo da namu sihirin a gwada a gani. To me yasa Fir'auna, an gaya mana dama a baya cewa wani mutum ne mai kaifin basira. Dalilin da yasa ya maza maza ya ce kai Musa sa lokaci, wai irin ya nuna mutanensa shi mai gaskiya ne. Eh, mu ba ma jin tsoro, sa lokacin ma da kanka. Domin idan da Fir'auna shi ya ce ya sa lokacin da kansa, to mutanensa za su yi zargin cewa Fir'auna ya tsorata, kuma zai je ya dan shirya waɗansu 'yan dabaru kafin wannan lokaci. Amma kai Musa sa mana lokacin, ko gobe ka ce a zo za mu fito, in ma nan da shekara guda ka ce a fito za mu fito. An gane ko? To shine ai wannan abin da yake kenan ya faɗa. Ai saboda tsabar taurin zuciya ne, wai ya nuna wa mutanensa cewa wai shi ai ba mai tsoro ba ne. To shine ya ce maza ka sa mana wannan lokaci wanda zai zama mana ainihin daidai da mu da kai, in dai kaga yayi to mu mun yadda, sawawan qaribun aw ba'idin, lokacin nan a kusa ne ko a nesa ne, yawwa ka sa mana shi. Yace mu ba ma tsoron komai, ba ma tsoron komai cewa za mu fito a wannan lokacin. Amma wannan ya saka ne fa kawai dan kar a nuna cewa ya ji tsoro. Shine Allah ya ce makanan siwa, ai wani lokaci a wani gurin da zaka sa mana kuma ya zama guri ne wanda zai zama daidai da daidai, inda mutanenmu za su fito, mutanenka su fito, a haɗa a tsakiya. An gane? A saka wani guri a cikin gari, gun ya zama da mutanenmu da mutanenka bai wa kowa nisa ba, a fito wata santa kenan. Wato wannan fa wata duk falsafa ce ta Fir'auna, wai ya nuna wa mutane wai shi mai gaskiya ne. An gane ai? Na farko sa ranar da kanka, ka nemi gurin kuma da kanka da za a haɗu. Ka ji ƙarfin zuciya, inda za a haɗu, inda ya yi mana daidai, inda ya maka daidai.
Ranar da duk ka saka a nesa ne ko a kusa ne, mu ba ji za a haɗu. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce na'am.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم
Ata qala maw'idukum, sai shi Annabi Musa sai ya ce to ai wannan lokaci ai mu saka shi shine lokacin aw yawmuz zinati, shine ranar kwalliyar yawmu idin lahum, wato ranar da suke idin su mutanen Fir'auna, ya tazayyanuna fi, wanda kuma a wannan idi ne suke yin kwalliya, wa yajtama'una, a wannan idin suke haɗuwa. Sai Annabi Musa shi kuma da ya tashi sai ya ce to abin da za yi, tunda ka bani lokaci, ka bani dama, ni na sa ranar ta zama ranar idin ku, ranar da duk mutanen ku suke fitowa, ranar kowa zai kwalliya, ranar kowa zai fito a haɗu a waje ɗaya. To shine ya ce wannan ranar ita ce ranar da za a yi wannan abun. Wa an yashuran nasu duha, cewa mutane za su zo su haɗu a lokacin duha, lokacin hantsi sanda ake fitowa. To wannan shine abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce. Ai wannan abin da yasa ya zama akwai wato idodi da ake da su guda biyar a tarihin rayuwa gaba ɗaya. Idi guda biyar ake da su. Ai akwai idu kamu Ibrahim, akwai idin mutanen Annabi Ibrahim, kamar yadda zai zo a cikin Suratul Anbiya, shine idin da mutanen Annabi Ibrahim suke na ranar da Annabi Ibrahim ya kakkarya gumaka. To mutanen Annabi Ibrahim sai suka saka wannan ranan ya zama ranan shine ranan ainihin idi, ranan idin su kenan. To na farko kenan. Wa idu kamun Musa, sai kuma na biyu, idi na biyu da ake da shi shine idin mutanen Annabi Musa, ayyamu zinat, shine ranar kwalliyar su kenan. Ai hadal yawm, ita ce wannan ranar da ake magana a yau, ranar da Fir'auna ya ce, Annabi Musa ya ce Fir'auna su fito da shi da mutanensa a ranar idin su kenan. Wa idu qaumu Isa, sai kuma idan mutanen Annabi Isa, ayyamu nuzul ma'ida, shine wannan ranar da ya zama an saukar da ma'ida daga sama, kabaki daga sama ba. To shine idin mutanen Annabi Isa. Wa kana li ahli Madinati idani fil ami, sai idodi guda biyu. Kaga idi na farko na annabi mutanen Annabi Ibrahim, na biyu mutanen Annabi Musa, na uku mutanen Annabi Isa. Sai idodi guda biyu da ake a cikin Madinar manzan Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya tara ana yin idodi guda biyu, sai manzan Allah ya canja musu wannan idodi guda biyu, ya zama da Idul Fitr da Idul Adha, idin karamar sallah da idin babbar sallah namu kenan. Wanda wannan idodi su ne idodin da aka sani wanda ake yin su a cikin addinin Musulunci a cikin gaba ɗaya da aka samar. To shine a sai zamanto wato wannan idodi sai suka zama sun wanzu, musamman wa'annan namun guda biyun nan, har zuwa ranar tashin alkiyama. Fadalaba Musa an yakuna al-maw'idu yawm zinati. To shi Annabi Musa sai ya nemi cewa ranar alkawarin da za a zo a haɗa wannan wato fito na fito shine wannan ranar da ake kwalliya a fito gaba ɗaya maza da mata mutanen Fir'auna. To shikenan Annabi Musa hikimarsa a ranar kowa zai ga mu'ujizar Allah. Shi yasa Annabi Musa ya nemi wannan ranar kowa zai ga mu'ujizar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Fatawalla Fir'aunu, sai shi Fir'aunu sai ya zama ya juya baya. Fajma kai da hu, sai zamanto ya hada ainihin dukkanin makircinsa, ai zawi kai da minas sirat, wato minas saharati, wato su ne ma'abota kaidinsa daga cikin ma'abota sihirin nan. Ma'ana Fir'auna to daga nan to sai fa yayi shela, ya ba da kururuwa cewa a nemo ƙwararrun masana tsafi, masana sihiri. To daga nan fa aka dinga hada masana sihiri. Duk gari in aka je sai an tambaya wane ne ƙwararren masanin sihiri a garin wanda babu irinsa. To in aka samo shi, to sai a ce ya fito da shi da jama'arsa da ya dadda da su. Sai da aka dinga ɗauko ƙwararrun masana sihiri, sai da aka ɗauko ƙwararru mutum 72, kowanne a garinsu ba irinsa, a ƙarƙashinsa kuma akwai tawaga. Sai ya zamanto masu sihirin nan mutum 600 ne da 72.
72 su ne manya-manyan wato giraguzan masana sihirin, sauran 600 kuma duk mataimaka ne. To Fir'auna ya dinga zama yana haɗa wa'annan masu sihiri. Sun ma tabihim, sannan sai ya zama da su, ya zo da su mau'idi a wannan ranar da ake alƙawari. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa sai ya gaya musu, ayyuhum musaharatu, wato su waɗannan masu sihirin, ma kulli wahidin hablun wa'asa, a tare da kowannen su ya zo akwai sanda da kuma ainihin igiya a hannunsa. Sai Annabi Musa sai ya gaya musu, wailakum, ya ce kai can ku ya ku wa'annan masu sihiri, la taftaru ala Allahi kadiban, kar ku zama kun kirkira wa Allah ƙarya, ai bi shiraki ahadin ma'ahu, da danganta wa Allah ɗaya tare da shi, ku ce ai wai yana da abokin tarayya. Ai fa yasta ku, ai Ubangiji tabaraka ta'ala ya halika kum, sai ya haliku kum, sai ya halakar da ku bi azabin, da wata azaba min indi da gare shi. Wa qad khaba, ai sai zamanto wato sai suka zama sun yi hasara, maniftara, waɗanda suka zama sun kirkira wa Allah ƙarya, ai Allah tabaraka ta'ala ga shi Ubangiji. Na'am.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم.
Muswa fatanaza'u amrahum bainahum. To shikenan, da nan Musa ya musu wannan magana, to sai su masu sihirin a tsakaninsu sai fa aka dinga tattaunawa fi Musa wa akhi, a cikin sha'anin Annabi Musa da dan uwansa Haruna. An zo fa inda za a yi abun kenan. To masu sihirin nan daga garuruwa daban-daban aka zo da su, kowa ƙwararre ne. To sai suka dinga tattaunawa a junansu, to ku a wane ya kake ganin shi wannan abun na shi wannan Musa da dan uwan nan nasa? An gane? Wasu su ce sihiri ne, wasu ce gaskiya abun nan suna kallon fa kaman ba sihiri ba ne. A tsakaninsu suka dinga jayayya a cikin lamarin nan, wasarin na jawa, amma sai suka sun ɓoye, suka koma gefe, sai su manya ake tattaunawa, to kai wane ya kake kallon wannan yanayin na aikin nan da za yi? An gane yayi, amma a ɓoye ba cikin mutane ba. Qalu li anfusihim, sai suka zama sun faɗa ga kanunsu, inna hazani lasahirani. To sun gama haɗuwa a mahaɗa guda ɗaya, duk sai suka yi da cewa wannan abun sihiri ne. An gane? To qalu inna hadani, cikin cewa kun ga wayannan su biyun nan, Musa wa Haruna, Musa da dan uwansa Haruna nan, lasahirani, wallahi lallai masu sihiri ne su biyun nan. Yuridani an yukhrijakum min ardikum, lallai suna nufin cewa za su fitar da ku daga ainihin ƙasar ku, ai daga mulkin ku kenan, bi sihiri ma, da wannan sihiri nasu da suke yi na tsafin nan nasu. Wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, za kuma su zama sun tafiyar da ita wannan daula taku, ai al-musula wadda take ita ce ai ƙarfin ku da ɗaukakar ku. Na'am.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa, sai suka ce to ku harhaɗa ainihin dukkan abin da za ku haɗa ɗin nan na sihiri. Ma'ana manya-manyan shugabannin matsafan sun yarda cewa wannan abin sihiri ne. To sai aka ba wa ainihin mabiya umarni, wannan mutum 600 matsafan nan, to sai aka ce kowa ya fito da nau'in sihirinsa da ƙwarewar sihirinsa, yanzu za a zo a yi wannan aiki. Saboda haka a wannan lokaci abin da sihirin da yake tashi a wannan lokaci shine sihirin wannan mucijiya, a jefa abu ya zama maciji ko ya zama wani abu. A wannan zamanin shine abin da sihirin da yake tashi a wannan zamani, a jefa ko igiya ko sanda ko wani abu ya zama maciji. Shi yasa da Allah tashi zai aiko Annabi Musa, sai ya bashi wannan mu'jizar a matsayin ita ce mu'jizarsa daidai da zamaninsa. An gane yayi. Sai aka ba da umarni cewa to maza maza kowa ya fito da kayan sihirinsa. To shikenan fa aka fito da kayan sihiri, aka zamanto an dinga, aka dinga haɗawa. To shine Allah tabaraka ta'ala sun wato safa ya ce sai suka ce kuma sannan ku haɗu ku yi sahu sahu, ku jeru wannan daga wannan zuwa wannan zuwa wannan, ƙwararru bayan ƙwararru kenan, har abu kuma kan manyan giguna waɗanda daga su kuma baya su. An gane ko? Wa qad aflaha al-yawma, sai suka ce lallai a yau ɗin nan Lallai duk wanda ya zama nista'ala, wanda ya zama to shine yake da galaba, lallai ai ya rabauta, ai ya zama shine wato mai rinjaye a yau. Ai fashta ma'a saharatu, sai wannan masu sihiri suka zama to sun hada kayan sihirin su. Wa kharaja fir'auna bi jumu'ihi, sai ga fir'auna ya fito da shi da rundunar sa, an zo gurin da za a yi aikin. Na'am.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Qalu ya Musa imma an tulqiya, sai suka faɗa suka ce ya kai Musa, to yanzu mun baka zaɓi cewa ko dai kai ka fara jefa naka, an tulqiya asaka awwalan, ka fara jefa sandarka daga farko, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu zama mu ne farkon wanda za mu fara jefawa. In ka so ka fara, in kuma ka so kuma mu ma dai duk za mu iya farawa, duk da yadda aka yi duk ɗaya ne. Qala bal alqu.
قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Qala bal alqu, sai Annabi Musa sai ce a'a, ku fara jefawa, ku fara. Amara Musa an yalqaw qablahu, cewa su fara jefa sandarsu kafin tasa. Shi abin da ya sa Musa ya faɗa wannan, sai ya ce idan Annabi Musa ya ce idan ya fara, manufan Annabi Musa in shi ya fara jefawa, abin da zai faru shine yana jefa sandarsa macijiya za ta zama. Sannan kuma fa ita macijiyar nan ta Annabi Musa ba fa irin macijiyar da aka sani ba ne. Daga fadar Fir'auna da aka jefa, da Annabi Musa ya jefa sandarsa ta zama macijiya, sai da ta tsallako da ta tada kanta, sai da kanta ya shigo cikin garin Misira, ta dinga haɗiye duwatsu manya-manya, mutane suka dinga gudu ana faɗuwa. To Annabi Musa sai ya ga yau an zo ranar da za a zo a isar da saƙon Allah, in ya kuskure ya fara jefa sandansa abu da zai faru kenan, mutane za su tarwatse, har masu sihirin ma kowa guduwa zai yi. To kaga in suka gudu kaga ba fa'ida. Musa sai ya ga cewa abin da yake so ba zai faru ba, saboda me? Shi yana so ya nuna musu mu'jizar Ubangiji. Sai Annabi Musa sai ya ce a'a, lallai ku ku fara. To lokacin da ya zamanto su sun fara jefa sandunan nan nasu, to shikenan sai Annabi Musa sai ya jefa ainihin sandarsa. Ko da yake bayan sun jefa sandunan su da wato siyahum da wato a igiyoyinsu kenan ko yawwa, falan bai zahi baluhum, igiyoyinsu wa isiyahum da sandunansu, yukhayyalu ilaihi min sihirin annaha tas'a, sai wato suka juya gaban Annabi Musa, sai suka zama kamar wato macizai su ma manya-manya, amma ba su kai irin macizansa ba. An gane? Suna jefawa sai yukhayyalu, kaga a nan wato takhayyuli kenan, khayali, ma'ana abu nake nufi khayali, kaga abu amma ba wannan abun ba ne, amma idanka ya juya. Eh, ai shi yasa Allah ce saharu a ayyunan, idanuwan mutane, ko kamar irin yan walawala ɗin nan, yan kuɗi kuɗi, yan hanya, kaga ai da za su zo su ce kawo 500 ai ma 10,000, ka gani ai tarkace aka tara ma yayi aka baka, amma kai a gurinka kaga kuɗin ka gani, amma hakika ba kuɗin ba ne. Ana barin gun zaka je ka tabbatar ba kuɗin ba ne. To su masu sihiri da suka jefa sanduna da igiyoyinsu, sandunan ne dai da igiyoyinsu ba su zama macizan ba, amma idanuwan mutane sai ya juya ya zama kaman wato sun ga macizai kamar yadda ainihin suka yi. An gane? To hatta Annabi Musa shi kansa sai ya ga sun juya haka sun zama macizan. To Annabi Musa sai ya ji tsoro, fa aujasa fi nafsihi.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Allah. To wannan tsoron da ya zo Annabi Musa, lallai Annabi Musa ya ji tsoro, amma tsoron me Annabi Musa ya ji a lokacin? Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi, shi Musa, Annabi Musa sai ya ji tsoro a zuciyarsa, kaifatan na tsoro haka, irin ka ji ka tsorata abu.
To meye dalilin wannan tsoron? Shi tsoron da Annabi Musa ya ji ba yana tsoron sihirin ba ne. Tsoron da ya ji shine ya ji tsoron wannan abin da suka yi ɗin nan kar ya zo ya zamanto ya rinjayi hankalin mutane. Sannan kuma Annabi Musa ya tabbatar mu'jizar Allah tana nan, an gane, sihiri ba zai rinjayi mu'jiza ba. Amma saboda dai tsananin kwaɗayinsa da ya samu abin burinsa, sai ji tsoron wannan kasu zama fa su je su rinjayi jama'a da wannan sihirin. An gane? Sai Allah ya ce qulna la takaf, ya kai Musa, take Allah sai ya gaya masa, a'a Musa, a'a, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, wallahi kai ne za ka yi galaba, kai za ka yi, innaka, wallahi kai ne za ka yi galaba ya kai Musa. Take Annabi Musa sai je ya samu nutsuwa. An gane? Amma da farko gaskiya ya ji tsoro kar ya zama wannan abun ya zama ya tafikar da abin da yake so ya yi. To sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa a to shine aka ce meye dalilin da yasa shi Annabi Musa bayan ya kasance arifi masanin Allah amma ya zamanto ya ji tsoro? Sai aka ce a wannan tsoron ya zo ne da dalili guda biyu. Bayan wancan dalilin sai kuma wani dalili. Annabi Musa daga lokacin da ya zama ya jefa sandarsa ta zama maciji a can a Wadi Duwan, bai ƙara yi ba sai da ya zo fadar Fir'auna. An gane? To sai gashi kuma yau zai zo ya ƙara yin wannan abun. A wancan lokacin iya Fir'auna aka yi da waɗanda suke zo, yau kuma an tara duniya za a zo a yi wannan abun. To sai Annabi Musa sai yake kallon wani tajalli na Allah ne za a yi babba a gurin nan, sai ya ji zuciyarsa dai ta kamu da dai wato tsoro haka in zai bayyana wani abu na Allah babba. An gane? Na uku kuma shine wannan tsoron yana daga cikin sha'anin bashariya. Za su ji tsoron take, amma suna jin tsoron kuma Allah sai sa musu aminci a take a gurin. Kamar yadda Annabi Musa yake cewa ko an biyo Fir'auna ya biyo shi, sun biyo su da mutane, a qala ashabu Musa inna lamudrakun, qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Ko Annabi Musa ya yi yaqini Allah zai tsoratar da su, amma ai ganin Fir'aunan ya taho da jama'arsa ai abin tsoro ne. To amma ana jin tsoron kuma Allah ya kawo aminci. An gane? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam to shi ba ma tsoron tare da shi, saboda shi bashariyan nan ba irin ta sauran annabawa bace, a ba irin ta sauran annabawa bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam daban yake ya sosai da gaske. Lahu ismatun ko wala ghairu yaqba'u taratan fataran yusibu ma ladayhi yaqinu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da isma irin tasa daban, yawa ba ko annabawan shi ba irin su ba ne sallallahu alaihi wasallama. To sallallahu alazim, za mu kwana insha Allah gobe za a tashi a ji abin da ya faru a wannan filin taro. Allah tabaraka ta'ala ya kai mu lafiya, Allah ya karɓa dukkanin ayyukan mu, Allah ya amfane mu da abin da muka je, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ibadun mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.